Danna subscribe da alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
To, me ya faru? Ana ta dogon turanci jama'a a cikin garin Kano, ana ta tagging dina, ana ta tagging dina cewar jiya an yi award ba a ga Kano State Material ba. Na ce, "A me ya faru?" A abinda da ya faru, gaskiyar magana zan gaya muku gaskiya, shine kuɗin su ne bai kai su iya biya na ba gaskiya in je wannan award din. Yawwa, kuma alhamdulillahi, to tunda dai sun yi sun gama lafiya dai, ba matsala. Amma dai gaskiya ni abinda ya sa ba ku ganna a gurin nan ba, ni award din ne gaskiya na gaji da tara award. Award din na yan arewan mu da za a zo a shirya award, award ne za a zo a bani, a baka award 2000 ma ta fa award din muhimmanci a wajena da zan ci tsire tsinke huɗu 500 biyar. Wallahi wallahi azim ya fi wannan award din na yan arewa. Yan arewan ne, award din ne, abun ne kwata-kwata kawai waye aboki na, wace ce girlfriend ita su, shine award din. Kun gane? Shine awarding din kawai, ba wai ainihin wai awarding ake ba wanda ya cancanta a bashi award a bashi award ba, ba haka ake yi ba. So kun ga wannan duk kawai wani soki burutsu ne. Kuma ni as a trending nigga, yes, na san ni ina trending, wanda duk wanda yake cikin hall din gurin da aka yi award ɗin nan jiya da daddare, kowa ya san G Fresh Alamin ne yake trending. Kuma kowa ya san a trending Allah ne yake ba wa mutum, ba mutum ba. Mutum bai isa ya sa mutum ya trending ba a so in social media ko a harkar waƙa. Yo, wannan account din jiya jiya na buɗe, shekaran jiya na buɗe shi, amma kun ga yana nema ya tafi 10K followers. So menene? Masoyana ne sun yi bazama, suna da yawa a duniya. So gaskiyar maganar kenan, ni gaskiya ba iya biya na ba ne ba, shi yasa ban je gurin ba. Kuma ni na gaji da wannan tara waɗannan ko matsan award din. Kuma wallahi banda akwai yan uwana da abokan arziki a gurin nan da muke mutunci. Kun ga Ali Nuhu yana gurin, kun ga yaro na Kaduna yana gurin, shi ma dan abokin arziki na ne. Kun ga Diesel yana gurin. So akwai waɗanda bai kamata in faɗi wata magana ba da za su ji ransu bai musu daɗi ba, shi sa. Amma da sai in ce ai to award, so babu trending nigga a gurin, ta yaya abin zai yiwu? Kuma ni inda ina gurin, ko nawa na bidiyo na ce mutane su zo su sai ticket su shiga, za su shiga. Ba ga gurin ba inda ka san makabarta, ba kowa, daga su sai su kawai suka yi abubuwan su. To alhamdulillah dai tunda sun tashi lafiya, shi kanshi mai award din ina masa fatan alkhairi. Amma dai gaskiya ni na gaji da tara award. Award yanda ake yin sa a Lagos ko a US, award ne za a baka award, kana ganin ga wasu companies da ko endorsement da yake jiranka, da za a baka wani endorsement na kaman 30 million ko na 18 million ko na 25 million. Shine award wannan. Amma wannan award din na yan arewa mu bana gane kansa. Kuma gaskiya ni ba duk kai ba ne gaskiya, ba kowanne irin guri zaka ganni ba yanzu. Yauwa, dan kuna gani dai Yahuza ma ta gagare ni zuwa yanzu, yanda mutane zan je normal in je yanda nake da yanzu ya gagare.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ku ga na ɗora hannu a kako? Wannan bidiyo yau zan yi shi ne saboda masu shiga comment section ɗina suna tambaya. Wai Aminu je ta dama kai musulmi ne? To shine ni ma yau na yi shigan musulunci. Ba dai hula ba ce? A ga ka sa hula, amma duk baɗalan da kake, in dai an ga ka sa hula ka shigan mutunci, kawai kai musulmi ne. Ko? Ba ruwan mutane da me kake faɗa ko kuma me kake aikatawa. Ko a gidan giya a ganka, in dai an ganka da hula a haka, kai mutumin kirki ne. Saboda ku mutane dabbobi ne. Kuna la'akari da shigan mu da sa suturan mu, kuna mana fassara, kuna kai mu wuta. To na sa hula yau kuma yanzu wanda zai je comment section ɗina ya tambaye ni, "Aminu, kai musulmi ne ko ba musulmi ba?" Saboda mutane ku jahilai ne. Ka taba ganin inda Muhammadu Aminu ya zama arne? Ka taba jin sunan Aminullah, suna mai daraja? To ni ko Alkur'ani suna na mai daraja ne. Amma saboda ko da yake masu mana comment din, zaka ga dama ƴaƴan musulmai ne, ba musulmai ba ne. Kun san akwai musulmi, akwai dan musulmi. Don gutsun uwarku, na ce na daina zagi, kuna zuwa comment ɗina, "Jetam, ka ce mana ka daina zagi." Ban ce in mutum ya mun laifi na daina zagi ba. Cewa ne na daina waƙar zagi, na daina waƙar batsa. Duk wani abu da zan yi a social media, in yi waƙar da yara za su je suna mamin ina zagi, na daina, saboda abu ne mara kyau, ba hanya ba ce mai kyau. Na daina waƙar zagi, abin da na ce. Amma ta yaya mutum zai mun abu raina zai ɓaci, ba dan iya sakan layi in zagi gutsun uwarsa ba? Shikenan, yau na sa hula, sai in ga uban da zai ce mun arne yau kuma. Yan bura uba shegu. Mun fito mun yi magana akan malaman da ke hawa mumbarin addinin musulunci suna cin mutuncin mutane. Kun zo comment section, wasu har zagin mu suke.
Saboda ba kwa san gaskiya. In malami aikin Allah yake da manzon Allah, mene Allah ya turo ka kira sunan mutum ka aibata shi? Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi laifi ka zo wajen annabi, ba direct zai kira sunan ka ya ce wani kai kaza ba, sai dai ce mutane ku bar aikata kaza kaza. Similar to abin da kake zai dinga kira iya nunar wa mutane babu kyau, wanda duk wajen ba wanda zai gane da kai yake yi, amma an maka wa'azi cikin dabara. Amma ku jahilai, sai dai ka ji malam ya kira wane wane ya bada inkiya ya yi kaza. Banda tonan asiri da zubarwa addinin mu musulunci ba abin da kuke yi mutunci. Kuna zubarwa addinin musulunci mutunci, wannan matsalar ku ce. Na fito kuma na ce ni dan iskan gari ne, ana ta wai dama kai dan iska ne. To Allah ya ce duk wanda ya ce shi ne ba shi bane. In ka ce kai na garin ne, kai ba na gari bane. In ka ce kai kai ne, Allah ya ce kai ba kai bane. Na ce ni dan iska ne, Allah ya san ni ba dan iska bane. Bura uba shegu. Ya ƙara ce mun arne, yana ci gindin uwarsa. Ni ba arne bane. Sunana Muhammadu Aminu.